Ba za ta faɗi zaɓe ba.
Idan akwai ka.
Ba za a yi zaɓe ba wace ba.
Idan akwai ka.
Ahmad Kaka ba zan yi tsalle ba.
Kotu ita ta umarci jam'iyya ta sake taron Abuja. Kuma tunda kotu ta ba da umarnin a sake, ba wata kotu da ta ba da wani umarni da ya ce kada a yi ko kuma a dakata. Tunda babu, dole ko meye ra'ayinmu muka ajiye muka je domin samun ma 'yan jam'iyya matsaya wanda za su iya zaɓe kowanne mukami suke so su tsaya zaɓe.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna har sau biyu shekaru 8 a jere, kuma tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shekaru 8, wato wa'adi biyu a jere. Kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kenan, lokacin da yake daddale dalla dallan dalilan halartar taron zaɓen shugaban jam'iyyar PDP da aka yi a Abuja. To sai dai kuma tambayar tura tantama da ta baba game da sahihancin shugaban da aka zaɓa da ke cewa shin shi kenan sabbin zababbun shugabannin jam'iyyar PDP da aka zaɓo a Abuja za su karɓi a wurin hukumar zaɓen tarayyar Najeriya da sauran hukumomi a hukumance?
Ai ya ma karbu, saboda hukumar zaɓe har ta yi canji na shugabanci, ta sa wanda aka zaɓa. Kaga yanzu akwai shugabanci da hukumar zaɓen ta yarda da shi. Ko ka na son su ko ba ka son su ba, ba shine maganan ba. Maganan ita ce hukumar zaɓe ta yarda da su, za su iya shigar da komai na jam'iyya domin tsayawa zaɓe. Abin da muka so mu cimma kenan, kuma alhamdulillah an cimma wannan.
Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya ce irin shekarun da suka kwashe cikin jam'iyyar PDP don tabbatar da kafuwarta ya sa suka jingine dukkanin damuwa da wasu bambance-bambance don tabbatar da sun halarci taron babban birnin tarayya Abuja.
Mun je wannan saboda kotu ne ta ce a sake abin da aka yi a Ibadan a yi zaɓe, kuma ba lokaci. In muka rasa wannan, gaba ɗaya jam'iyya ba za ta iya tsaye da 'yan takara ba. Saboda haka ya za a yi mun sa wannan shekarun sai mu sa taurin kai mu yi wani abun da zai sa jam'iyya ba za ta iya tsaye da 'yan takara ba? Dole mu kau da ko menene ra'ayinmu, ko me yake mana zafi, mu ga mun yi abin da zai ba jam'iyya daman tsaye da 'yan takara. Abin da muka yi kenan.
To ko me yasa ake ta rububin ruwan rudanin riddar sauya jam'iyyu cikin 'yan waɗannan kwanaki?
Da wani ƙurarren lokaci ne gare su, shi sa kowa wanda yake da irin wannan ra'ayi sha'awan sai ya canza din. Ba kamar da ne da primary ya rage sati ɗaya ma ka dawo ka tsaya ba, wannan ba zai yi ba. So dole komawan yanzu ne, shi sa kaga abin yayi zafi a haka.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya ce akwai kurman baki akan zaɓen gwamnan da ke tafi a jihar Kaduna.
Maganan jiha, ka ɗauki Kaduna, mu da muke cikin harkar siyasar nan mun san in ka ɗauka daga ƙaramar hukumar cikin kai ƙasa, yawancin ra'ayin mutane jam'iyyu biyu ne kawai za su iya zaba. In ka zo maganan gwamna nan ɓangaren rabawa za a yi, kowa sai je lissafin shi.
To ko yaya jigajigan jam'iyyar PDP da suka halarci taron Abuja irin su Sanata Ahmad Muhammad Makarfi da Sule Lamido da sauran gagga da tsaffin gwamnoni za su yi da ra'ayin ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike da ake ganin yana goya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya?
Kowa ya san ra'ayin Wike akan Tinubu, amma bai isa ya ce zai ba da umarni a ɗan PDP a ko'ina yake a maganar zaɓen shugaban ƙasa ka ɗauka ma ba mu da shi, bai isa ya ce ga wanda za a yi ba. Idan jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan takara wanda zai karɓi ga 'yan Najeriya, za a zaɓe shi.
Wasu daga cikin 'yan ƙasa ma na tunkuɗa tambayoyin cewa shin anya ko ministan babban birnin tarayya Abuja ba zai ƙirƙiri rikita-rikita cikin zaɓukan fidda gwanin jam'iyyar PDP da za a yi a wannan ƙasa ba?
Kaga zaɓe ne fa ba na delegate ba, zaɓe ne na mai kati. Kamar yadda ake zaɓe na duk ƙasa haka fa za a yi shi. Ba tsari ne na da da mutum ɗaya zai tsaya a ofis yana juya misali abubuwa ba. Wannan ba zai yi ba. Shi kan shi shugaban ƙasa zai da ɗan takara, yadda za a yi zaɓen shi ba Abuja za a tare da delegate ba.
Na kuma tambayi tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, shin ko a na hasashen hararo yadda za a kwashe a zaɓukan fidda gwani na cikin gida da kuma zaɓen ƙasar da ke tafe?
In yanzu ka zauna kana kallon yanzu kai lissafi wai ga yadda zaɓe zai kasance, kowa ya kai kai karya, komai na iya canza cikin wata ɗaya, ballantana kana maganan jiran wata 9. Duk lissafinka sai 'yan takarar nan sun bayyana, sai kaga yadda suke zuwa kowane lungu na ƙasar nan, duk wannan sai kana bin shi kana bin shi, sannan ka zauna kai lissafin alƙalami na Maganar zaɓe.
Shehun malamin siyasar kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, ya fidda wani fikihun siyasa a wannan ƙasa.
Ka kalli jam'iyyar duka guda uku manya. APC, kashi 2/3 na APC yan PDP ne. Ka kalli ADC, kashi 2/3 ADC yan PDP ne. Ga mu da muka tsaya PDP din, abin da ke kaɗan mutane shine neman mukami. Da masu zaɓe talaka za su ce ba ruwansu jam'iyya, duk na ƙwarai kowace jam'iyya yake, to ba za ka ga wannan yawon ba.
Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya rufe da wata dunkulalliyar shawara, musamman ma dai ga masu kwaɗayin ganin sun taka takara.
Ni a wajena, mutum ya samu tawakkali, ya san Allah ne mai ka nema wajen Allah, ka nema wajen jama'a, musamman akwai dogon lokaci.
Waɗannan fa kawai tsakure muka yi cikin doguwar tattauna da muka yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna har sau biyu, kuma tsohon ɗan masarjan tare Najeriya sau biyu, kana tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya, kuma tsohon sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tare Najeriya rankatakaf, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin, da ya daddale dalla dallan bayanai don ganar da al'umma halin da siyasa ke ciki, musamman da 'yan jam'iyyar ta PDP da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya akan zaɓukan da ke tafi.
Ahmadu Makarfi kai saka gyara jam'iyyar mu PDP. PDP ba za ta faɗi zaɓe ba.
Ahmadu Makarfi zaki na siyasa mai gaban nasara.
Sai Makarfi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shiri na musamman. Shirin da lokaci zuwa lokaci kan bibi batutuwan siyasa a sassan wannan ƙasa. Kuma kamar yadda kuka ji, a ƙarshen shekarar bara da farkon wannan shekara mun yi tattauna daban-daban akan halin da jam'iyyar PDP ke ciki da kuma halin da 'ya'yan jam'iyyu na adawa ke ciki a Najeriya, da shirye-shiryen da ake fuskanta na zaɓen shekarar 2027 da yanzu aka shigo jajiberi, kuma abubuwa ke ta ci gaba da sassauya, kamar inda masana da muka dinga tattauna da su, irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu a jere, kuma tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya sau biyu, kana tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, kuma tsohon sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, ke cewa idan ana magana ta gaskiya, akwai harƙalla matuƙa akan abubuwan da ke faruwa, amma kuma akwai mafitar da ake hango 'yan wannan ƙasa. A wannan sabuwar hira, wannan shiri na musamman ya garzaya wurin Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ne, ganin yadda ya halarci taron da aka tattara na zaɓen zakulo sabbin shugabannin jam'iyyar PDP a babban birnin tarayya Abuja. Taron da ake ganin tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ne ya tattara shi, wanda wasu da dama ke ganin ai da gaggan jam'iyya ba za su halarci taron ba, sai aka ga tsaffin gwamnoni da dama, ciki da Sanata Ahmad Muhammad Makarfin, da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, da tsohon gwamnan jihar Gombe, da tsohon gwamnan jihar Benue, da wasu tsaffin gwamnoni da kudancin Najeriya da sauran gaggan jam'iyyar PDP sun halarci wannan taro. Amma abin da ya bada mamaki shine halartar tsohon gwamnan jihar Kaduna har sau biyu, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin, da jigo ne a cikin tafiyar jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, da ake ganin kamar ba zai halarci wannan taro ba, musamman kuma ganin cewa zaɓen da aka yi na shugaban jam'iyyar PDP a Ibadan ta jihar Oyo, tsohon gwamnan jihar Kaduna har sau biyu, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, bai halarci wannan taro ba. Wannan kuma ita ce tambaya ta farko da muka yi sharan fage wannan tattauna da ita, kafin tattauna sauran batutuwan da suka banci shugabancin jam'iyyar da aka zaɓo da kuma halascin shi, tare da fargabar da ake cewa ai tun da dan Nyesom Wike da yana jagoranci a wannan ɓangare, to a ƙarshe jam'iyyar PDP ba za ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa ba, kuma Tinubu za a tara wa goyon baya, wanda dukkanin waɗannan tambayoyi da batutuwa daban-daban suka sa Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya daddale dalla-dallan bayanai, tare da farawa da maganar rashin samun halartar taron shugabannin jam'iyyar PDP da aka zaɓo a Ibadan da kuma samun damar halartar na babban birnin tarayya Abuja.
To, salamu alaikum. Na farko, haka ne, ban je taron Ibadan ba saboda dalilai biyu zuwa uku. Na farko, a ranar Alhamis kafin Asabar ɗin da aka yi taron, akwai taro da aka yi Abuja, aka tattauna. Kuma a wannan taron an yanke cewa idan aka je wajen taron nan, idan hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta wajen, to bai kamata a yi zaɓe ba, saboda ko an yi ba zai zauna ba. Amma tunda an tara mutane a ci, bacin an dawo sai a tattauna in zaɓen bai yi ba, don a sa kwamitin riko. Na biyu shine akwai oda na kotuna da suka ce kada a yi taron nan, Sai an cika wasu ƙa'idoji, sai an yi wasu abubuwa. Ba magana ko oda ɗin daidai suke ko ba daidai ba. A doka kowane oda ya kamata ka bi ta, sai dai in ka ɗaukaka an kau da oda, sai ka ci gaba da abin da kake. Na uku, na da uzuri wanda kowa ya san da wannan uzuri a wannan lokaci. Amma mun yi akan cewa duk da wannan uzurin, in abin zai yiwu da jirgin da zai kai ni ya dawo da ni. To, na samu labari tabbatacce cewa hukumar zaɓe ba sa wajen nan, so tun da ba za a yi zaɓe ba, babu dalilin wahala in je wajen wannan taro. Kaga wannan shine dalili. Na Abuja da na je, kotu ita ta umarci jam'iyya ta sake taron Abuja na convention, kuma lokaci na ƙuri'a. In ba a samu shugabanci wanda hukumar zaɓe ta yarda da shi ba, jam'iyyar PDP ba za ta iya shiga zaɓuɓɓuka ba. Saboda haka maganan ko kana son wane ko baka son wane bai taso ba. Maganan kallon abin da ya shafi masu neman zaɓuɓɓuka ne, tunda muna maganan zaɓen ƙasa ne daga majalisar jiha zuwa shugaban ƙasa. In wannan zaka kalla, to sai ka kau da maganan kowa, ka yi abin da ya kamata a wannan lokacin domin jam'iyyar PDP ta zama tana cikin jam'iyyar da za 'yan takara za su iya tsayawa zaɓe a kanta. Kuma tun da kotu ta ba da umarnin a saki, ba wata kotu da ta ba da wani umarni da ya ce kada a yi ko kuma a dakata. Tun da babu, dole ko meye ra'ayinmu muka ajiye muka je domin samun ma 'yan jam'iyya, a turanci da ake cewa platform, matsaya wanda za su iya zaɓe kowanne mukami suke so su tsaya zaɓe. Waɗannan su ne muhimman dalilai da ya sa ban je Ibadan kuma ba, don kuma ga wasunmu da ba mu je Ibadan ba muka je na Abuja.
Wasu za su yi mamakin cewa kuna ganin wannan ɗin da aka yi zai iya samun karbuwa, kila ganin cewa waɗancan su ma 'yan ɓangaren sun riga sun ce sun ɗauka ƙara akan hukuncin da aka yi na ruguje wancan.
To, ai ya ma karbu, saboda hukumar zaɓe har ta yi canji na shugabanci, ta sa wanda aka zaɓa. Kuma ka ga yanzu sabon dokan nan, idan watan Afrilu ɗin nan jam'iyya ba ta ba da sunayen mambobinta ba, to jam'iyya ba za ta iya firamare ta tsaye da 'yan takara ba. A yanzu tun da akwai shugabanni da aka zaɓa a Abuja, kuma zaɓe ta yarda da su, kaga waɗanda suka yi rajista su 'yan jam'iyya ne, kaga za a gabatar da sunayen su ga INEC, aka yi shikenan, kaga zaɓe ya tsaya, kowane ɗan jam'iyya zai iya tsayawa zaɓe. Ko da nan gaba kotun koli ko za ta canza ta ce wasu ne shugabannin, bai shafi maganan kasa tsayawa zaɓe ba, saboda an wuce su ratsi. To kaga yanzu akwai shugabanci da hukumar zaɓen ta yarda da shi, ko kana son su ko baka son su ba, ba shine maganan ba. Maganan ita ce hukumar zaɓe ta yarda da su, za su iya shigar da komai na jam'iyya domin tsayawa zaɓe. Abin da muka so mu cimma kenan, kuma alhamdulillah an cimma wannan.
Ko su wanda suka dinga mamakin ganin halartar wannan taro, musamman akwai mutum uku, dukkan ku tsaffin gwamnoni ne, dukkan ku shekaru takwas takwas, kuma wanda kun daɗe a jam'iyyar nan, ba a taɓa jin girgidin ku ko motsin ko. Misali kai da gwamna, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido, da Mu'azu Babangida Aliyu, agan ku a wajen wannan taro. Wasu na ganin ko dai dama kuna tare da wannan ɓangare ne, ko dai kawai mafita ce ake nema.
Na ga dai Dan Kwambo, ban sani ba ko ya je, ko Babangida Ali ko ya je ko bai je ba. Amma kamar yadda na faɗa, ba mu je wancan ba saboda kotu ta ce kada a yi zaɓe. Mun je wannan saboda kotu ne ta ce a sake abin da aka yi a Ibadan a yi zaɓe, kuma ba lokaci. In muka rasa wannan, gaba ɗaya jam'iyya ba za ta iya tsaye da 'yan takara ba. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, ya za a yi mun sa wannan shekarun sai mu sa taurin kai mu yi wani abun da zai sa jam'iyya ba za ta iya tsaye da 'yan takara ba? Dole mu kau da ko menene ra'ayinmu, ko me yake mana zafi, mu ga mun yi abin da zai ba jam'iyya daman tsaye da 'yan takara. Abin da muka yi kenan.
Wasu na muku fargaba cewa duk da yake kun je ne ku nemo mafita, tunda kuna maganar takara ne, ana ganin kamar Wike ne yake juya wannan ɓangaren, kuma yana magana cewa ba za a tsaye ɗan takarar shugaban ƙasa ba.
Ka ji an faɗi wannan a wannan taron? Ai mun ji wannan zarge-zargen, amma yi zargin cewa ai za a ne a ce jam'iyya ta na mara ma shugaban ƙasa wanda yake kai, duk wannan Maton in kana neman, wasu suna neman wata buƙata sai su canza ma komai ma'ana saboda buƙatar da suke nema. Na farko, kowa ya san ra'ayin Wike akan Tinubu. Shi zai zo jihar Kaduna ya zaɓen shugaban ƙasa, shi zai je Jigawa, shi zai je Niger, shi zai je sauran jihohin. Idan jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan takara wanda zai karɓi ga 'yan Najeriya, za a zaɓe shi. Idan ba ta tsaye da ƙwararre wanda zai karɓi ga 'yan Najeriya ba, ko 'yan PDP ma wasu za su zaɓi wanda wannan jam'iyya ta tsaida su yi shi, wasu za su zaɓi wanda waccan jam'iyya ta yi ta yi. Ba 'yan PDP suka zaɓi marigayi Buhari ba, sun bar jam'iyya ne, suna jam'iyya suna ra'ayin, amma a lokacin ga ra'ayinsu wani ne da suka yi haka ya je yanke hannunsu. Saboda haka ana amfani da sunan shi ne don cimma mafita. Amma abin da kafin shi da waɗanda suka yi furucin daban-daban a kan zaɓe, ba ina goyon bayan abin da ya faɗa ne ba, kowa na da ra'ayin shi, amma bai isa ya ce zai ba da umarni a ɗan PDP a ko'ina yake a maganar zaɓen shugaban ƙasa, ka ɗauka ma ba mu da shi, bai isa ya ce ga wanda za a yi ba. Zai iya faɗa ra'ayin shi, kowa kuma na da ra'ayin shi. Abin da zai faru ke shi sa kwanakin ba na gaya maka cewa siyasan nan fa sai 'yan takara sun fito, ko na shugaban ƙasa ne ko na gwamna ne, saboda ruɗanin da ke jam'iyyu. Da ka ga ko kana wannan jam'iyya in baka gamsu ba, waccan jam'iyya ta tsaye da wanda shi kafi gamsuwa da shi, ina tabbatar maka abin da zai faru kenan. Saboda ba abu ne ma na canja jam'iyya ko wannan jam'iyya ba, abu ne na ra'ayinka. In abu bai zo dai da ra'ayinka na zaɓe ba, na yi imanin ba za ka ga mutum ya je ya yi haka ba, kowace jam'iyya mutum yake.
Amma ko kun lura cewa wannan taro da aka yi a babban birnin tare Abuja ya ƙara sa fargaba, wasu 'ya'yan jam'iyyar ku tuni yanzu duk sun kokkoma jam'iyyar haɗaka ta ADC?
Eh, musamman a nan Kaduna da muke da Kano. In ka je Zamfara ba za ka ba haka, in ka je Kebbi ba haka, in ka je Sokoto ba haka, in ka je Katsina ma ba haka. Kowanne waje na da dalilin shi. To in ka yi dan siyasan jiha ne daban, amma in ka yi dan siyasan ƙasa ne, to in a wannan shirin ma ba abin da ke faruwa ba, ballantana kai maganan ƙasa baki ɗaya, ta ya abin da kai zai shafi zaɓen shugaban ƙasa? In kai maganar zaɓen shugaban ƙasa fa, duk Najeriya za ka kalla, ba wai ka kalli kai inda kake ba, sai ka kalli mai kowane sashen ƙasan nan yake tunani zai iya faruwa, sannan sai ka kalli naka, sannan sai ka yi lissafin, sai ka ga abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu. Mai yiwuwa abin da kake ra'ayi kaga zai yiwu, mai yiwuwa komai zafin ra'ayin da kake akan abu, in dai zaka gaya maka kanka gaskiya, zaka ga lissafi zai nuna cewa misali ba zai yiwu ba. Duk wannan bai hana ka bin ra'ayinka ba. Maganan jiha, ka ɗauki Kaduna, mu da muke cikin harkar siyasar nan mun san in ka ɗauka daga ƙaramar hukumar cikin kai ƙasa, yawancin ra'ayin mutane jam'iyyu biyu ne kawai za su iya zaba. In ka zo maganar gwamna nan ɓangaren rabawa za a yi, to kowa sai je lissafin shi.
Akwai masu tunanin cewa kila in ba an yi sa'a ko wani canji ya zo ba, shi ministan Abuja Nyesom Wike zai iya tsoma baki a zaɓuɓɓukan fidda gwani tun daga na ƙasan har zuwa a jihohi, wanda shi kuma zai iya haifar da wata rigimar kotun, musamman a wajen zaɓen fidda gwanin cikin jam'iyya.
A wannan na farko, kaga zaɓe ne fa ba na delegate ba, zaɓe ne na mai kati, kamar yadda ake zaɓe na duk ƙasa kafa za a yi shi. So ba Abuja za a taru, 'yan jam'iyya da ke ward masu kati za su yi layi su zaɓe, za a tattara ƙuri'unsu. Ba tsari ne na da da mutum ɗaya zai tsaya a ofis yana juya misali abubuwa ba. Wannan ba zai yiwu ba ko kaɗan. In shi kan shi shugaban ƙasa tsaye da ɗan takara, yadda za a yi zaɓen shi ba Abuja za a tare da delegate ba, kuma ba a tantama a kan maganan ba tsaye da ɗan takara. Ni na tabbatarwa matsala kawai da za mu iya samu hala shi ne ka ce mai yiwuwa saboda ba za ka samu wani gogagge yana nema ba, mai yiwuwa. Amma zaɓe fa firamare ya kusa, za mu gani. Kuma bacin firamare in suka bayyana, zaɓai duk ƙasar nan Ka san dai nan da wata 9 ne za a yi shi.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu kuma tsohon masarjan tare Najeriya sau biyun da ya jagoranci kwamitin kuɗi a masarjan tare Najeriya a wancan lokaci. Kuma tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP da ta rikirkice shine kuma ya karɓi alƙalamin ganin ya rubuta yadda za a saisaita ta. Kana tsohon sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kenan lokacin da yake daddale dalla dallan dalilan halartar taron zaɓen shugaban jam'iyyar PDP a babban birnin tarayya Abuja, da ya ce wajibi ya sa dole su da suka yi wahala cikin jam'iyyar PDP suka halarci wannan taro domin nemo waɗanda suke sha'awar taka takara mafita. Da Sanata Ahmad Muhammad Makarfin ya ce wannan ya zama wajibi ne domin idan ba haka ba to 'yan jam'iyyar PDP da ke ƙoƙarin ganin sun taka takara ba su samu irin wannan dama ba.
Ka zamo burucin dutse Ahmad Makarfi, PDP ta kace yanzu Makarfi mun amince ka ishe su gayya.
Ahmad Makarfi ka tabbata ɗan halaliya ne kai.
Sai Makarfi.
Najeriya faɗi ake kai sai kai.
Ahmad Makarfi.
In dai maganar na gari ce ka kai.
Sai Makarfi.
Mai ƙaunar PDP na cewa ka kai.
Ahmad Makarfi.
Ba za mu ga yau bakin kumurci ba.
Ahmad Makarfi kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP.
Akwai ka.
PDP ba za ta faɗi zaɓe ba.
Ahmad Makarfi ka taimaki al'ummar ka tun farko.
Sai Makarfi.
Wannan ta saka kake ta yin karko.
Ahmad Makarfi.
Kai za mu bi kai muke wa gangamu ko.
Sai Makarfi.
Kulli na miya yana zama kasko.
Ahmad Makarfi.
Shi o'o ba za ya samu komai.
Ahmad Makarfi kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP.
Akwai ka.
PDP ba za ta faɗi zaɓe.
Idan akwai wani abu da ya fara ɗaukan hankalin al'umma musamman ɗaya daga ƙarshen watan 3 nan zuwa wannan sabon wata na huɗu da aka shigo, shine maganar rububin ruwan riddar rungumar jam'iyyu da ake daga wannan zuwa wannan da sauye-sauyen sauya shekar da ake gani a ko'ina a faɗin Najeriya. Wanda wannan kuma ya sa wasu suka fara tunanin cewa harkar siyasar tare Najeriya fa kuma komai na iya faruwa. Wannan kuma shi yasa muka tambayi tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu kuma tsohon masarjan tare Najeriya sau biyu, tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP kuma tsohon magatakardan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da ake ganin shehun malamin sanin fiƙihun siyasa ne, dan jin wai me zai ce wa 'yan Najeriya ne game da irin 'yar galagalar yawo da hankalin 'yan Najeriya da ake daga wannan jam'iyya kaji wannan ya koma wannan ba ta da an duba abin da ke faruwa da kuma halayyar masu sauya shekar ba. Ko da ke na fara ne da tambayar Sanata Ahmad Muhammad Makarfin wai ina maganar hasashen hararo abubuwan da ka iya faruwa a zaɓuɓɓukan da ke tafi a wannan ƙasa.
In yanzu ka zauna kana kallon yanzu kai lissafi wai ga yadda zaɓe zai kasance, kowa ya kai karya, komai na iya canza cikin wata ɗaya, ballantana kana maganan jiran wata 9. Duk lissafinka sai 'yan takarar nan sun bayyana, sai kaga yadda suke zuwa kowane lungu na ƙasar nan, sai kaga yadda ake karɓan su, duk wannan sai kana bin shi kana bin shi, sannan ka zauna kai lissafin alƙalami na maganan zaɓe. Mutane akwai damuwa, akwai damuwa. Ni kaina ba daɗin abubuwa da dama da suke ƙasar nan nake ji ba: tsaro, rashin abin yi, rashin adalci da sauransu. To amma mutane kuma suna yin wani kuskure. Lokacin Jonathan aka yi guguwa, aka ce ai ko gara ko meye da Jonathan. Ba a nemi abin da ya fi Jonathan kyau ba, sai aka ce gara ko meye da Jonathan. Amma mutane sun san cewa abin da muka samu kuma bai kai Jonathan ɗin ba. 2023 ba abin da ba kan Buhari ba, Allah ji kan shi ya gafarta mishi, gara ko meye da mulkin shi ya ake ciki. To sai ana ci gaba da irin wannan gara kome maimakon ka nemi abin da ya fi abin da kake da shi yanzu, sai idanu su rufe a ce gara kome. To in kome nan da kake magana za ka fada abin da za mu ci gaba da garaje da yau, me amfanin shi? Me addu'a ga abin da ya fi wanda muke da shi. Kuma 'yan siyasa fa suna dabara, in suka lura kawai sukan yawo da hankulan mutane don matsuwa, wanda gaskiya ne da damuwa na ƙasa ga talaka musamman, sai a tare tunanin talaka, sai a wu a sha gaban shi, shi kuma sai ya bi hu sai tura ƙura.
Mutane ɗaya ne dai za su bar waccan shekan su zo wannan shekan su je waccan shekan, suna auna tunanin talaka ko fushin talaka, sai su sha gaba don wannan fushin ya kasance ya zo ya tura su sun hau kan kujera. Ka kalli jam'iyyun duka guda uku manya. APC, kashi 2/3 na APC 'yan PDP ne. Ka kalli ADC, kashi 2/3 ADC 'yan PDP ne. Ga mu da muka tsaya PDP din, abin da ke kaɗan mutane shine neman mukami. Da masu zaɓe talaka za su ce ba ruwansu jam'iyya, duk na ƙwarai kowace jam'iyya yake, to ba za ka ga wannan yawon ba. Kuma jam'iyyu za su yi hankali, za su ringa zakulo na ƙwaran. Saboda ka wannan talaka fa masu zaɓen da sauransu su ne fa da aiki. Ka da a yaudare su da maganan rudani, a tura nan gefen, a tura can gefen, ko ma me yake nan. A'a, in jam'iyya wannan ta zaɓi mai kyau, a zaɓe shi. In wancan zaɓen a wancan ta sa mai kyau, a zaɓe shi. In ba haka aka koma ba, haka za ka yi ta ganin wannan yawo da yawo da hankalin mutane duk akan neman mukamai.
Wannan maganar yawon da ake yi na maganar sauya jam'iyya, yanzu a iya cewa a cikin makon nan kawai abin gaba ɗaya ya gure. Kullum kaji wannan ya tashi can ya koma can, ana ta sauya sheka. Me kake ganin zaka ce ma gaba gaba ɗaya game da sauya sheka? Ba wai maganar PDP kaɗai ba, ai ko ina ma canza ake. Ko yau ɗin nan na ga ana sanar da ɗan majalisar da ya bar PDP ya koma APC, yau kuma ya ce ya koma ADC.
To, ka gane, masu neman tsaya zaɓe, saboda sabon doka dole su canza sheka daga nan zuwa watan Afrilu, saboda dole sai sunansu na cikin members na rajistan party kafin tsaya firamare, saboda wani ƙurarren lokaci ne gare su. Shi sa kowa wanda ke da irin wannan ra'ayi sha'awan sai ya canza din. To dole kuma wasu sai an nemi a ja hankalin magoya baya da wasu dalilai daban-daban da za a ba da da mutane za su bi su. Amma abin da ya sa kaga abin ya tsanani shine lokaci. Dole mai koma ya koma kafin, ba kamar da ne da primary ya rage sati ɗaya ma ka dawo ka tsaya ba, wannan ba zai yi ba. So dole komawan yanzu ne, shi sa kaga abin ya yi zafi a haka.
Amma kana da wani uzuri da zaka iya kila ba ganin daɗewar ka a siyasa, kana ganin akwai wani uzuri na sauyin da wasu suke yi, akalla ko da dai ba duka ba?
To, ko a nan Kaduna, ai maganan gaskiya, mun yi taro, na gaya musu, na ci to ga halin da muke ciki. Ni in za a tambaye ni PDP za ta iya tsaye da 'yan takara, ansa na shine eh, muna yin duk abin da ya kamata domin PDP ta iya tsaye da 'yan takara, kuma gashi mun yi an gani. Amma na ba su uzuri domin kada a ce na tilasta. Na ce amma an kai kana da ra'ayi naka na kanka, kaga ba za ka iya tsayawa ba, wannan ka je ka yanke ma kanka hukunci. Kuma na gaya musu ni ina nan a PDP, ba zan canza shiga ba, ba zan gaya ma wani ya canza shiga ba. In mutum dan kanshi ra'ayin kanshi ya canza, wannan nashi. Kuma na faɗi haka don yi ma kowa adalci. Kuma ko a lokacin da na faɗa, na san ra'ayin wasu ɗin za su canza ne, ko ma me ya faru. So kafin ma a zo a ce min kaza kaza, wasu ma abin da ya rage su canza kaɗan ne, tunda duk sun sa mutanen su sun rajista suna jira. So duk waɗannan abubuwa a harkan nan kowa ya daidai gwargwado da abin da ya sai. Shi sa na sauƙaƙa ma kowa saboda adalci. Saboda haka ba faɗa ba ne, ra'ayi ne. Addini ma an ce ba dole, ballantana siyasa.
Akwai masu hango muku cewa tunda Allah ya sa kun riga kun yi zaɓe, kuma zaɓe da ake ganin kamar zai wuya a iya taɓa shi, kenan ƙarshe dai yanzu PDP tana da damar saka 'yan takara. To akwai kuma waɗanda suna biyayya ga PDP iyaka, amma fargaba ta sa sun tafi. Kana ganin za su iya dawowa?
Ko a yau daga arewaci da kudanci Kaduna State na samu mutane, wasu sun zo, wasu sun kira, wasu sun aiko da saƙo cewa su fa yanzu za su dawo jam'iyyar PDP don su tsaya takara. Wasu suna ganin ɗagawan wasu samun damansu ne. To saboda Allah da Nabi, inda suke da sun san ba za mu iya ba, saboda me za su ce za su to? Shi sa maganar cewa ba wani ra'ayi ne, maganar ra'ayi ne, ba maganar wani abu. Kuma ni ba na jayayya da ra'ayin mutum.
Da yawa na ganin da ba din kaddara da ta zo na irin rikicin da ya samu jam'iyyar PDP da rabi wannan kafin aka zo aka yi wannan zaɓe, da kila za a iya cewa zai iya zama mafita ba. Za a ce jam'iyyar PDP ce kawai ta rage zaɓi wa 'yan ƙasa idan ba sa son Tinubu. To yanzu kun samu wannan damar, amma an riga an shiga zukatan mutane, an rarraba su. Ta ina za ku biyo, duk da ke akwai sauran lokaci, ta ina za ku biyo mutane su gane kila akwai buƙata a dawo a bi wannan jam'iyya?
To, ka san kowa na da dalilin da yake siya. Washi siyasan shi fa ta tsaya a local government ɗin shi, abin da duk ya samu a sama bai damu ba. Wani siyasan shi ta tsaya a jihan shi, abin da duk ya damu a sama bai damu ba. Wasu kuma saman suka damu da ita, ba su damu da ƙasan ba. Watan ba ka samun mutane sun damu da abu ɗaya bai ɗaya, komai da bambanci.
Limamin da ya liƙe baraka da ta taɓa barkowa jam'iyyar PDP da aka bashi rigon ragamar jam'iyyar ya tabbatar da ya seta ta tare Najeriya lokacin da PDP ta rikirkicen da ta samu shugabanni guda biyu a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon sanatan da bai daɗe ma da sauka daga shugabancin sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kenan lokacin da yake ci gaba da ƙarin haske akan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a wannan ƙasa.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
Waka ne nufi wurin babban teku, jam'iyyar mu wadda kowa bai shakku. Ni wanka mu sha cikin ta mu wanku, PDP power to people lemar ku.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
In wata ta ce muke daɗa zaunawa, don shashafa mai sumar mu tajewa. Mu ci abinci don ciki na ta bayinwa, muna ta raha muna faɗin alamai mai ta.
PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
Da yawan 'yan Najeriya da ke shirin shiga fagen fafata zaɓe wajen ganin sun yi 'yan dangwalen dangwalo waɗanda za su zaɓo a matsayin shugabanni, da kuma 'yan siyasan da ke da kwaɗayin ganin sun taka takara sun riga sun kare a baya na irin yadda jam'iyyu suka rikirkice a Najeriya, duk sai rikita-rikita ake da rigingimu, wanda wasu ke ganin irin wa'annan ma ba za su iya ba da damar ganin 'yan Najeriya sun taka takara ko kuma sun dangwala ƙuri'u a ranar zaɓe ba. Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya tabbatar da duniya cewa siyasar da za a shekarar 2027 a ranar zaɓe fa za a iya ganin wani sabon salon da zai sauya da abin da aka saba gani. Yana mai cewa idan jam'iyyar PDP ta daddage wajen tsaye da ɗan takarar da ya cancanta, to babu ko shakka za ta iya lashe zaɓe domin 'yan Najeriya su dangwala mata don sun san abin da ta yi a baya. Sai dai kuma ya ce idan aka samu akasin haka, to akwai yiwuwar sai a ƙulla ƙawance ta hanyar lalubo 'yan Najeriya mafitan da ya ce ba za ta yiwu ana ji ana gani a sadu da a miƙa wuya ba. Har ma Sanata Ahmad Muhammad Makarfin na cewa dole ne ya bai 'yan Najeriya da ke yin zaɓe shawara domin tabbatar da sun sama wa kansu tsarin da za su rinka samar da mafita.
Na farko, in muka tsaye da ɗan takara wanda 'yan Najeriya za su karɓa, muna da chance. In ba mu tsaida ba, idan ba zan kira sunan jam'iyyu ba, amma kamar ka ce in wannan jam'iyyar ta tsaida wane, wannan ta tsaida wancan, mai yiwuwa in jam'iyya ta auna tana iya zama da dukkansu ta tattauna ta ga wani irin ƙawance za a yi wanda zai shafi inganta rayuwar 'yan Najeriya, ba wa maganar jin daɗinsu ba. Mai yiwuwa in haka ba ta faru ba, kowace jiha, kowaɗanne shugabanni za su iya mara ma duk wanda suka ga sun fi so a cikin sauran waɗanda suka zauna. Za a auna wannan jam'iyya ga wane ne ɗan takarar, wannan ga wane ne, wannan ga wane ne, wanne ne in kai lissafin abubuwan da ke tafiya, wanne ne in aka haɗu aka mara za a iya kaiwa ga nasara, amma kuma rasana wadda za ta zama mai amfani ga al'umma, me zai zo ga jama'an, ba wai me zai zo gare mu ga kwangila ko mukamai ba. Wannan shi ne.
Kana ji a jikinka misali kila za a yi ƙawance kenan tun daga sama har ƙasa a wannan zaɓen? Wato kana kallon zaɓen nan a matsayin wani wanda zai saba abin da aka gani a baya?
Ni ba zan iya cewa ba, amma zaɓe fa kamar da ce nan da wata 9 ne, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Amma Me zai faru? Allah kaɗai ya sani, amma ba abin da ba zai iya faruwa ba.
Yanzu da abin da ya faru a Abuja na zaɓen shugabancin jam'iyyar PDP ɓangaren Wike da ake ganin kamar an kulla rigima kenan, mutane da suke sa ran irin ku irin su Lamido karkenta za ku iya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC su cire rai.
Ban gani barin jam'iyyar PDP ba, ban ga yaya Sule Lamido barin jam'iyyar PDP ba. Amma in jam'iyyar PDP ba mu tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa na gari da zai iya cin zaɓe ba, ba abin da ya hana ko Sule Lamido ko ni ko wani duba a cikin waɗanda aka tsaida wane ne, inda girmamawa da riƙon amana da kuma tsari na gaskiya da ya shafi al'umma, wane ne za a iya marawa. Wannan wajibi, wannan zai faru, saboda za ka tsaya ne baka da sha'awa akan wanda zai shugabancin ƙasa, ba zai yi ba. Amma wannan sai lokacin ya zo kafin a san yadda zai kasance.
Wani ma'auni za ka auna yadda siyasar ta fara ɗaukan salo a wannan shekara, musamman ganin cewa kamar wasu na ganin yanzu an fara ɗora tubalin alƙiblar siyasar, ga kuma irin canje-canjen da aka samu, kamar misali na tsarin zaɓen fidda gwani da shauransu? Ya za ka kalli siyasar ƙasar gaba ɗaya a dunkule?
To, ba ƙarshen rudani kenan ba. Duk abin da zai shafi PDP akan maganan shari'a, sai dai a ce waɗannan ne sababbi, ba waɗannan ba. Amma an tsallake magana da ta shafi iya tsaye da 'yan takara. Kamar yadda na faɗa baya, ba a fara yanke hukuncin shari'e-shari'e da suke ADC ba, ba a fara ba. Ba ina fatan a yanke shari'a mara kyau ba ne, amma in har za a ta yanke ma PDP irin abin da aka yi, waye ce su ma ba za a yanke musu ba? Ba fata nake ba, saboda muna son democracy ɗin ta ingantu. Amma wannan ya nuna maka cewa akwai sarari na akaba, kuma akwai watanni 9 kafin wannan lokacin mu ga me zai faru, me ba zai faru ba. To, wannan irin har yanzu wannan rudan da yake cikin harkar siyasar nan ne. Ni a wajena, mutum ya samu tawakkali, ya san Allah ne mai ka nema wajen Allah, ka nema wajen jama'a, kai duk abin da ya kamata kai. Abin da kake gani yanzu fari, gobe sai ka waye gari ka gan shi baki ko kore ko wani abu haka daban. Musamman akwai dogon lokaci. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, su masu zaɓe su daina inna rididi, su kalli waye aka tsaida. In kai inna rididi da abu mai kyau da mara kyau duk zaka tura, sannan ka zo kana kuka. Amma in ka fara zakulo PRP ta tsaida mai kyau ne wani ka a bari mu zaɓe shi, mutane masu nema za su ce, a kaga mutane fa sun san abin da suke. To jam'iyyun ma za su natsu, za su natsu, domin za su rinka barin na ƙwarai ne na tsayawa zaɓe. Saboda 'yan takara, kai ka san ba za ka karɓa ma ba za ka yi takara ba, sai ka gudu da abin da kake, ka tsira da abin da ke wajenka. Amma ina maganan jam'iyyun ne, tunda su suke barin gurbi ga 'yan takara. In muka kai ga wannan, siyasar Najeriya za ta yi tsafta, za ta da kuma in ta tsafta, gwamnatoci da ake yi na Najeriya daga local government har sama za su yi tsafta, saboda sun san mutane suna zaɓen mutum ne, ba wai jam'iyya ba.
Bari mu gangaro jihar Kaduna, wanda gida ne a wurinka, kuma ana ganin kamar kai ne mai faɗan inda za a je a cikin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. To amma kuma yanzu mafi aksar wanda suka bari, ana ganin mabiyanka ne na ƙarshe sun koma wasu za su jam'iyyar ADC, waɗanda ake ganin zai wuya a ce ba su suka samu dama a ADC ba. To idan aka wayi gari ga 'yan ADC mutanenka, ga kuma 'yan PDP mutanenka, ya za ka yi?
To, kamar da na ce, mun ba mutane zaɓi, amma kuma mun faɗi ra'ayinmu. Duk wanda ya ra'ayin shi ne. In Allah ya kai mu lokacin, shi ne za mu auna, muna da rai da lafiya, mu ga abin da za mu yi. Amma lokacin bai yi ba, sai lokacin ya yi, 'yan takara sun bayyana. Tunda na farko ma duk wannan dogon maganan da ake da ni da kai da su, ba wanda ya san wanda zai kai lokacin. To in Allah ya kai mu lokacin muna da rai da lafiya, to shine za mu auna mu ga abin da za mu yi.
To ban sani ba a ƙarshe ko akwai wani abu ko saƙo da za ka gaya wa 'yan ƙasa, musamman akwai masu fargaba har yanzu cewa duk da wannan sauye-sauyen Ko gobe aka zo zaɓe, in dai mutum da kuɗin shi a hannun shi, a ranar zaɓe za a raba wa 'yan Najeriya su zaɓi abin da suke so.
To, a kudancin Najeriya da inda muke ake kira Middle ɗin Najeriya, suna da ra'ayi. In suka tsaya kan ra'ayi, ga abin da za su, yawancinsu abin da za su kenan. A nan arewa maso yamma da wasu sassa na arewa maso gabas, wasu ba duka ba, nan ne irin wannan abin ke faruwa. Sai kaga addini ya yi amfani, sai kaga kuɗi ya yi amfani, sai kaga ra'ayi ya yi amfani. Waɗannan abubuwa uku za su yi amfani a lokacin zaɓe. Shi yasa nake cewa a lissafa siyasa da zaɓe a kalli ƙasan baki ɗaya, ba kai ka kalli inda kake ba. In ka kalli kawai inda kake, to ba za ka samu lissafin daidai ba.
Gwamnan jihar Kaduna na farko a wannan jamhuriyar tun 1999, da shine gwamna na farko da ya wa'adi guda biyu a jere a jihar Kaduna. Kuma tsohon ɗan masarjan tare Najeriya so biyu a jere daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna. Kana tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya lokacin da aka yi ƙoƙarin fiffige jam'iyyar PDP da aka kira shi a matsayin likitan liƙe barakar jam'iyyar da ya tabbatar da ya daidaita ta kafin yin zaɓen da ya danka wanda aka zaɓa. Kuma tsohon sakataren kwamitin amintattun da bai daɗe da aje mukamin kafin zaɓe ba tare Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kenan a cikin wannan tattauna ta musamman da ya daddale dalla dallan bayanai akan irin harƙalla da hayagagar da ake gani a harkar siyasar tare Najeriya, da ya fitar da fikihun siyasa dalla dallan da sai dai wanda ya gaza ganin ya koya. Yana mai cewa a jira ikon jalla kuma a komar da komai ga Allah, domin Allah ne ke zaɓo shugaban da ya ce. Amma dai ya kamata a gane 'yan Najeriya ma suna da buƙatar su sauya salon yadda suke rububi wajen ganin sun rungumi jam'iyya guda ɗaya ba tare da duba mutanen da aka tsaida don su taka takara ba. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman ma dai Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da kan ɗauki dukkanin ɗawainiya ta ganin wannan shiri ya zo domin wayar da kawunan al'umma, da kuma kamfanin Bright Future Multimedia Limited da kan shirye shirin. Ni Isa Lawal na garin Ikara da kan shirye shirin ne ke cewa su kuma lokaci idan Allah ya sake sada mu.
Ahmadu Makarfi, kai zaka gyara jam'iyyar mu PDP.
Akwai ka.
PDP ba za ta faɗi zaɓe ba.
Ahmadu Makarfi, ka taimaki al'ummar ka tun farko.
Sai Makarfi.
Wannan ta saka kake